Da ita mun wayi gari ba mu ganta ba, mu san da ta tafi ba.
To, kuna gaba gidan wayansu yan uwanta ta gudu ba kuwa?
Wannan gidan yan uwa kuma? Ai duk duniya ba ta da ɗan uwan da ya fi ni. Kuma gashi ba kuɗi ne da ita ba, ballanta na misalin za ta je Kefi.
Ai dama masu shiru shirin nan munafukai ne, dama ce ba su samu ba. Ba ku ji Hausa suna shiru shiru mugu. Ni wannan ya dama kawai ina ganin ta ne kawai. Ta san da ta tafi.
Kai. Allah dai kyauta. Allah dai bayyana mana ta, kuma ku zauna. Ai ta addu'a Allah ya bayyana ta.
Wace bayyana mai gida? Ta bayyana can da su gada. In ta yi ruwa rijiya, an ba ta yi ba masai.
Ai ba a ce haka ba.
Shikenan to. Zan sanar da masu kawo kuɗi in ce su dakata, ta yi tafiya, in ta dawo sa kawo. Shi ne kawai mafita.
Ai jibba, ai ba wani boye-boye da zaka yi. Ka faɗa musu gaskiya kawai, ya ta gudu. Ba a kasan sanda za ta dawo, mu kama ba mu san da ta shiga ba, mu san kuma sanda za ta dawo ba. Kawai ka gaya musu gaskiya. Kar ka tsaya kumbiya kumbiya. Yawwa, kai ba za ka fahimci komai ba ne yanzu.
Amma dai lamarin nan ni dai bai mun daɗi ba wallahi.
To a gaida ya gida. Ka gaya musu gaskiya fa. Ta tafi galmashuranta a ce wani da aje addu'a da aje ina da a neme ta, wasan duniyar ta shiga. Yawon galmashuranta.
‘Yan mata, ya aka yi kuma kika dawo?
Na dawo ne ba wai da son raina ba. Na dawo ne saboda ban da mafita kuma babu yanda zan yi. Shi yasa kika ga na dawo.
Da yawan mu idan muka fito bariki, muna zubar da irin wannan hawayen da yake kan fuskarki. Amma kuma daga baya, za ki dawo kina irin wannan dare da yake kan fuskata. Baki da zaɓi. Za ki iya zama.
Har kin fito ki tafi ne?
Na shirya. Mun yi alƙawari da saurayina ne cewa za mu haɗu a club. Shi yasa. Akwai kayan abinci. Idan kina jin yunwa za ki iya dafawa ki ci, amma ba sai kin jira ni ba, ki ci kawai.
To shikenan, babu damuwa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na manta. Za ki yi baƙo. Mun yi magana da wani mutum cewa zai zo ya same ki. Kar ki damu. Tsohon kantoma ne na ƙaramar hukuma. Na tabbatar da cewa za a sami 'yan canji a hannunsa.
Shikenan, babu komai.
Kar ki damu. Mu ma duka da haka muka fara. Sai na dawo.
Suna Dan Musi. Na san Hadiza ta gaya miki komai game da ni. Kuma ba sai na yi dogon turanci ba. Wannan wani tsire ne kan hanya ta tahowa na gani, shi ne taho miki da shi don ki ɗan taɓa. Ki ɗan taɓa shi. Ki ci mana. Ci mana, kar ki samu.
Dakata.
Kar ki samu wani matsala. Ta gaya min ke baƙuwa ce a wannan harkar. Kuma hankali zan bi da ke har in buɗe miki idanuwa. Kar ki damu, ci mana.
Dakata.
Ci mana.
Ka tsaya. Ni ba yar iska ba ce. Idan kuma ka ƙara kusance kusa da ni, wallahi tallahi suna tara maka mutanen anguwan nan, maza da mata.
To, ke kuma da haka kika zo? Ha, ya haƙuri mana, ya haƙuri, sorry. Ya haƙuri. Ci.
Wallahi idan ka sake ka kusance ni, na rantsi da Allah sai na yi ajalinka.
A ai ba sai an kai ga haka ba. Tunani da ke a bariki. A'a, ki haƙuri da Allah, bari in ɗau riga ta in ƙara gaba. Ni ina da mutunci a garin nan.
Wannan ai hauka ne. Me yasa lokacin da za su yi miki auren dole a gida baki ɗauko wuƙa ba? Sai a nan saboda ki ja min bala'i?
A'a, ba haka ba ne. Ba haka nake nufi ba. Ba ki fahimce ni ba ne. Wallahi tallahi kwata-kwata bai mun ba ne.
Waye faɗa miki cewa dama ana zaɓar ruwan kashe gobara? Ai shi namijin bariki kwata-kwata babu matar da za ta ce ta zaɓe shi.
Ki haƙuri. An yi kuskure. Ba za a ƙara ba. Amma ba ki san wani abu da ɗaya ba. Wallahi tallahi ga baki ɗaya. Kama ya min da jibo. Shi sa duk ga baki ɗaya hankali na ya tashi a kansa.
To ai abin da baki sani ba bari in faɗa miki. Duk namijin da zaki haɗu da shi a bariki, daga kamar jibo sai wanda ya dama jibo ya shanye in dai a iskanci ne. Idan ma zaki saki jiki to kawai ki saki jiki ki samu kuɗi. Yanzu gashi nan da kin yi kisa a ɗaki na, ai da kin ja min jarfa. Kuma na tabbatar da cewa kantoma ba zai dawo gurin ki ba, saboda shi mutum ne mai tsoro. Haba Asabe, sai ka ce wata baki dajiya? Ai idan ma namiji bai miki ba, ke fa mace ce. Akwai 'yan dabarun da zaki masa ki karɓi kuɗi a hannunsa ba tare da wani abu ya shiga tsakaninku ba. Hello Yusuf, kar ka damu. Ai alƙawarinmu da kai gobe ne ko? Ina sani. A'a, to ai yanzu ina wani abu ne. Eh to, sai dai ko zuwa gobe. Gaskiya. Okay? Ɗaki mai namba nawa kace? Okay, 8? To ba damuwa, sai mun yi waya. Oh, me kuma na ci gaba da kuka? Ai duk abin da ya faru ya riga ya faru. Tunda kin riga kin zuba mana da gari.
Ya yi kyau. Ne miki marhaba da zuwa wannan fada tawa.
Na ji daɗin shigowa wannan fada ta.
Ta daɗe tana kewarki, amma ba su samu damar ganin ki ba sai yau.
Haka nake. Ina da aji, sannan ba a samu na lokacin da ake buƙata ta.
Haka nake. Ni kuma duk wacce shigo cikin wannan fadar tawa, ta shigo kenan. Ba ta fita har abada.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske.
To za mu gani.
Da fatan dai kin shigo wannan fadar ta lafiya. Kuma da fatan kin ci abinci kin cika cikinki. Dan yau kwanan ki ya ƙare.
To za mu gani. Tsakanin ni da kai waye kwanansa ya ƙare.
Yayi. Yana da kyau. Dala excuse me, zan ɗan shiga toilet in fito.
Okay, babu damuwa.
Thank you.
Oh my God. Oh.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Mai gida? Ka dawo?
Na dawo wallahi.
Yaya, an same ta?
Ina? Wallahi ba labarinta.
Ba labarinta.
Babu wallahi.
La ilaha illallah.
Abin nan yana damuna wallahi.
Amma mai gida na Hadiza.
Hadiza, Hadiza, wace Hadiza kenan?
Hadiza kawatan nan mai zuwa nan wata tantire 'yar duniya.
Hadiza, Hadiza, ni ba Hadizan ce ban gane ba.
Ai ku Hadizan tana yawan ta ma faffaka na amna tafi anguwa tana zuwa gidan nan. Tana nan wata shekakkiya yar iska daga gaganta kagar kakkiyar karuwa. Tana nan wata mai baki kamar soya tarwada. Tana zuwa nan kawarta ce.
Ai ban gane Hadizan da kike magana ba.
Mai gida, Hadiza wacce ita ma ce ta gudu a gidansa yar gidan Malam Sunusi jida mai kanwa.
To. Na gane ta.
Ita ma ta bar gida.
Na gane ita ma an ce ta gudu ko?
Ta gudu ita ma a neman ta ma ta saba tafiya dama.
To abinda za a yi, bari in je in duk inda ta gudu zan bincika in je in same ta, ba mamaki ta bani labarin da take.
Gaskiya mai gida.
Wallahi. Abin yana Eh to zan je in bincike ta.
Suna nan duk inda suke kile ta gudu da ita.
Kin gama abinci kuwa?
Mai gida yaushe na gama abincin jajjage kenan nake kan yi yanzu aka kawo abu ina kan dakawa.
Gaskiya fi sabilillahi ba na jin daɗin abin da ke mun. Tun da yarinyar nan ta bar gidan nan, rabon da ci abinci akan kari kenan. Hansatu, kina horan da yunwa wallahi.
To mai gida kwan bar girkin ka zo ka haɗa ka yi.
Wannan wace irin magana ce?
To sai ka ɗau mataki ai.
Ɗauki mataki.
A'a.
Ni kike ga haka?
To jajjagen nan gashi kaga ina kan yin shi.
Ba laifinki ba ne.
Haba, mutum yana abu ba a gani. Na samu wannan shiɗaniya ta tafi yanzu kuma za ka sani a gaba da mita. Kullum mutum yana ba a gani sai ka ce na zama boye boye ko ƴar koko.
Barka ka da 'yan mata.
Yawwa, barka dai.
A bismillah ki shigo mana. Ko za ki raka ni masauki nan don samu wacce za ta ɗebe min kewa saboda ni baƙo ne a garin nan. 'Yan mata, ya kuma ke ɓoye fuskar taki ne? Kin ɗago mu gani ma.
Amma ni gaskiya ko da a ce mun tafi bana kwana a waje. Sai dai in kawai in je in taya ka hira in dawo, amma ba wai in kwana da kai ba.
Bismillah zo mu tafi. Ga banɗakin nan. Shiga cikin ki aure ki sai ki sallaki kin ji?
Ina ne ban ɗakin?
Ga banɗakin nan shiga. Ga ƙofar sanan ki shiga mana ki jin tsoro tsoron me ke ji? Ki kwantar da hankalin ki haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na maka? Kashe ni za ka yi? Me na maka? Eh? Bukari, me na maka? Ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. Alhamdulillah. Abin da nake nema kenan. Dan Allah. Dan Annabi ka kashe ni. Wallahi na gaji da rayuwar duniyar nan. Na san abin da zai faru kenan. Saboda na sha a jikina tun ba yau ba. Bukata ta ka kashe ni. Dan Allah. Kar ka bar ni da rai. Dan Allah kar ka bar ni da rai, ka kashe ni. Me yasa baka kashe ni ba? Me yasa baka kashe ni ba?
Ba zan iya kashe ki ba. Ke ce mace ta farko da na gani na ji tausayinta. Kuma ke ce mace ta farko da na kasa cika aiki na kanta. Kuma ke ce mace ta farko wacce na ji kurwarta ta yi kamar tawa. Kuma ke ce mace ta farko wacce na ji ina so in taimaka wa rayuwarta. Kin farkar da ni daga baccin da nake na asara sakamakon labarin da kika bani.
Ban gane abin da kake nufi ba. Don Allah ka fahimtar da ni. Ina buƙatar ka fahimtar da ni abin da kake nufi.
Ina son ki har a cikin zuciyata, kuma so na gaskiya ba na bariki ba. Amma kuma ina, ni ba mutumin kirki ba ne. Rayuwata cike take da matsaloli tun daga yarantata har zuwa yanzu da nake zaune a gabanki. Mahaifina da mahaifiyata sun mutu. Ni maraya ne. Daga nan sai riƙona ya koma gurin ƙanin mahaifina. Yayin da na zauna a hannun wata matarsa mai suna Shafa'atu.
Salamu alaikum, inna.
Idan na fito baka ta bar ƙofar ɗakin nan ba, Yusuf, ranka zai ɓaci.
Ki haƙuri inna, tun safe ban ci abinci ba, yunwa nake ji wallahi.
Yusuf, ba za ka bar ƙofar ɗakin nan ba? Bari in faɗa maka, kai da cin abinci a gidan nan sai gobe in muna raye.
Dan Allah inna ki taimaka ki bani, yunwa nake ji inna.
Ba zan baka ba. Bari in faɗa maka, in kai maye ne kurwata da ɗaci, bari in gaya maka ka ci kanka.
Dan Allah ki taimaka inna ki ban ko loma ɗaya ne inna.
Bari ka gani. Ina so. Kaga wannan menene? Kana kallon sa to bari ka gani. Ka dai gani ko? Ka gani ya ƙare ko? Yusuf, me yasa ka zubar da wannan abincin?
Inna, kuma ni zan zubar da abincin da za mu ci?
To amsar wannan tambayar taka sai mai gidan nan ya dashi zai baka ita. Bari in faɗa maka.
Yanzu abincin da za mu ci su shi ne ka zubar da shi a ƙasa don mugunta? Eh?
Wallahi tallahi ba ni na zubar da shi ba baba. Wallahi ba ni na zubar da shi ba.
Ƙarya za ta maka?
Wallahi ba ni.
Na ce ƙarya za ta maka?
Wallahi ba ni na zubar da
Ƙarya za ta maka? Ƙarya za ta maka? Eh? Aikin banza, aikin wofi. Yara ka haife su baka ba. Eh? Ki duba mugunta irin na yaron nan, abinci da ƙyar na samu amma ya zubar ƙasa.
Sanda nake ce mishi kar ka zubar, kar ka zubar, daga abincin nan i zubar da shi.
Ke ma har da laifin ki ai.
Me na yi kuma mai gida?
Ki rinka wasa da yaro. Eh, ki rinka wasa da ɗanki ya girma haka. Eh, ya ba zai raina ki ba.
Ba na wasa da shi, kawai fin ƙarfin mu yayi.
Kar ka dawo gidan nan, ka kwana a can. Sha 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 kawai. Ah, da wanne mutum zai ji?
Ya haƙuri.
Ya haƙuri, ai ka mai hukunci.
Banza aikin wofi kawai.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kawo Barau.
Yusuf.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
An wuni lafiya ko?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah wallahi.
Madalla.
To madalla. Wallahi kawo Ali ne kore ni daga gida wallahi. Saboda wannan matar tasa ta takura min.
Anya ko Yusuf. Anya babanka zai kore ka. Kamar fa jefar da kana a shara, ni in ɗaukon sa a gidana. Anya kaga zai yiwu?
Kawo matarsa ce kullum muke faɗa da ita ta neman sharri.
Oh. Lalle. Matarsa tana maka sharri, ni kuma in ɗauko ka in saka a gidana, ni kuma ka haɗa da mata ta rikici. Ba zai yiwu ba Yusuf.
Dan Allah dan Annabi kawo taimako nake nema, ni maraya ne.
To. Sannu ɗan hawainiya.
Kawo dan Allah ka taimaka min. Ko da da jari ne dan na samu sana'ar da zan yi.
Kawai daga ganin kuɗi a nuna in baka jari.
Dan Allah a taimaka min kawo.
Yusuf, ka bar min ƙofar shago ko in maka ihun ɓarawo.
Dan Allah kawo ka taimaka min.
Ko baka ji ba?
Kawo Barau, ni dan dan uwanka ne fa da ya mutu. Ka taimaka min, kai ma Allah zai taimaka ma.
In dai kuɗin ne ka gani, kuruwarsu take shiga cikin idonka, barin suturta su. Yusuf, ka bar min ƙofar shago. Wallahi zan maka ihun ɓarawo. To tunda kai ba za ka tafi ba, ni barin shiga gida in baka guri.
Wa alaikum salam. Bismillahi Allah. Isu, lafiya kake zaune jikin keji? Ba ka shiga?
A'a. Baba Barau ne da Baba Ali suka kore ni daga gida. Saboda Baba Ali kullum matarsa sharri take min. Yanzu gaba ɗaya ma sun kore ni daga gidan. Shi kuma Baba Barau ma da na je gurinsa ina neman ya taimaka min da abin da zan yi jari, sai ce zai min ihun ɓarawo.
To wai shin Isu?
Na'am.
Me kake buƙata?
Ni abin da kawai nake buƙata a rayuwata kuɗi kawai. Kawai na ga na samu sana'ar da zan yi kuma ina da kuɗi kawai shikenan.
Kuɗi dai?
Eh.
To amma Yusuf, lamarin kuɗi yanzu sai a hankali. To, ka yi addu'a man Yusuf.
To ai, na yi addu'a, na yi addu'ar, amma alhamdulillah dai abin na yi, na yi, na yi fa, na yi da yawa, na yi wallahi. Ba abin da ban bari ba.
Abin da nake so ka fahimta shine, ita addu'a akan yi a samu jinkiri kafin biyan buƙata.
Na'am.
Ba wai lalle lokacin da ka yi addu'ar a lokacin za ka samu biyan buƙata ba. Yawwa.
Ni na yi addu'an nan wallahi tallahi, ni dai kawai kuɗi nake so wallahi. Wallahi kuɗi nake so.
To fa ka sani, in dai kuɗi na gaggawa ne ko na lokaci ɗaya,
Eh.
sai dai ka haɗa da boka fa. Ko boka ko masu shan jini, to nan ne fa. Kuma ka sani, in za ka bi wannan hauya fa hanya, to sai dai sai ka kauce.
Ah, to in dai zan samu kuɗin, ai sai in kauce hanyar. Sai in karkace, billahi allazi la ilaha illa huwa kaucewa zan. Dan Allah, dan Annabi ka taimaka min. Dan Allah, dan Annabi ka taimaka min. In dai ka san da wanda zai karkatar min da wannan hanyar in samu kuɗin, dan Allah ka taimaka min.
A'a, dan sani kan na sani. Domin akwai wani abokina da muka yi makaranta tare. To, shi irin wannan hanya ya bi. Domin shi sana'ar shi ne ma.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Ai taimaka min za ka yi kai ni gurinsa.
In dai ka amsa ka kauce, za ka kauce. Ni ba ruwana, zaɓin ka ne.
Na gaya maka zan kauce. Zan kauce.
Zan kauce, in kauce, in karkace, in muskuce, duk yanda za a yi ni na yadda. Ni kawai kuɗi nake so.
To alhamdulillah, ka kwantar da hankalinka.
Eh,
Ka ci abinci?
ban ci abinci ba.
To, mu je ka ci abinci ka kwanta, gobe in Allah ya kai mu.
Eh, to shikenan, nagode.
Tashi, tashi mu je.
Nagode, Allah shi albarka. Nagode. Ai ni in kauce hanyar nan samu kuɗin ma yafiye mun alheri. Nagode, nagode.
Yau lalita ta kin aje ma ɗaki ne? Ya zan ce a na dawo da kasuwa da lalita a jihuna kuma gashi na kwanta.
Ha. Ko dai ta faɗi dai.
To ni da waya a gidan.
To me kake nufi?
To ina take?
Kayan mai gida ina ga a hanya. A'a, ka ji mun fa wani irin magana kuma. Zan ɗauka maka lalita ne?
To ina za ta shiga? To ni da waya a gidan. Ba ni da ke ba ne, wa zai shigo ya ɗauka? Gidan nan.
To ni ban ganta ba.
To wa zai ɗauka an baki ba?
Oho, ka yadda abin ka kawai ka zo ka ce ka zarge ni fa kenan fa. Baran ma maka jaje, baran taya ka nema ba.
A'a. Subhanallah. Yadda kuɗi yake wahala a garin nan? Don Allah da duk wanda ya ɗauka min wannan kuɗin ba zai albarka ba. Allah ya isa ban yafe ba. Haba.
Eh.
Allah ya kawo mu.
Eh.
Kana tsallaka ruwan nan.
Eh.
Za ka same shi.
Eh.
To, ni yanzu zan koma na ci gaba da istighfari. Wannan rakokan da na yi, ban san yaya Allah yake fushi da ni ba.
Eh.
Domin abu ne wanda dama na gaya maka duk wanda zai zo nan sai ya kauce hanya. Kuma ka amsa kai ka yadda za ka yi haka.
Eh.
Zan koma in ci gaba da istighfari, kai kuma bismillah sai ka shiga.
A'a, ni gaskiya fi sabilillahi na fi so dan Allah baba ka taimaka mu tafi tare da kai. Dan Allah ka taimaka min.
Kawo kan da na yi fa da ƴan uwanka da kai duk abu ɗaya ne a gona. Bai kamata yadda ka zo kai maganan nan na ƙi sauraron ka ba.
To dan Allah ka taimaka mu ƙarasa ni da kai gurin sare tunda mun zo nan. Kuma nan kawai kuma nan ɗin ya fi ma abin tsoro. Dan Allah ka bari mu tafi tare.
Ni na gaya maka ba zan iya kauce hanya ba. Na daɗe da sanin mutumin nan, da zan zo ai zan zo.
Ni dai mu tafi tare da kai din zai fi. Dan Allah ka taimaka mu.
To dakata, dakata, sake ni ka gani, sake ni mu shiga, sake ni in yi gaba ka Kaga.
Yawwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Damshan! Dogo, a tafa da kyau, a tsaye da kyau, bare ka zauna. Yaro in kana cin ƙasa kiyaye ta shuri. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Kai gajere, a ci kasuwa da kai ka koma kale. Tsada ba ta korar ka sai ran biya a sake ciniki gajere. Yaro, matso kusa da ni nan.
Matso kusa kai baba.
Matso kusa da ni nan.
To.
Na san abin da yake tafa da kai. Ka zo ne kana so ka yi kuɗi. To kuɗi ka samu.
To baba.
Zauna akan duwatsun nan 'yan uku.
Na zauna baba.
Dama kan ku zo nan ina kallon ku da kai da wadda ya rako ka. Kuma na san abin da i kawo ka. Kuɗi kake so kuma ka samu.
Eh mana baba, alhamdulillah.
To ka samu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah na.
Sai dai akwai sharaɗi.
Eh To.
Za ka iya?
Zan iya.
Akwai wasu lokuta zan ringa kashe mata. Ke ma na kawo ki nan ne da niyyar in kashe ki. A'a. Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki, ba abin da zai same ki. Kin gane ko? Kin ga kuma daga baya sai na zo ne nadama. Rashin jure haƙurin da ban yi ba na zama a gidan wannan ƙanin mahaifin nawa. Kuma ke ma ina mai baki shawara akan ki koma Gidan ƙanin mahaifinki ki ci gaba da zama.
Na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi da shawaran da ka bani. Insha Allahu zan koma gidan ƙanin mahaifina. Ko da a ce kashe ni za a yi a gidan, zan koma, kowane irin wahala ne zan koma in jure. Na gode. Zan tafi.
A dakata, dakata, dakata. Akwai wasu kuɗi da nake da su wanda ni kaina ban san adadin wannan kuɗin ba. Saboda haka zan taimaka miki. Zan ba ki kuɗi wanda za ki tafi da su gidan wannan ƙanin mahaifin naki. Kin gane ku? Amma ki share hawayenki ki daina kuka. Kin ji abin da nake so da ki. Share hawayenki ki daina. Tashi mu je in ba ki wannan kuɗi.
Wace na zaɓa ita zan aura, haka shine so a yi mun kara. Wace na zaɓa ita zan aura, haka shine so a yi mun kara.
Bani tsare ma, gani yau ga ka, so na amsa ma, duk buƙatar ka, zuci kai ne ni, kai na damƙa ma, zo ka kama ni, bani canza ma.
Ita nake so, ita zan aura, daga nan kwanso an yi mai ɓara. Zuciya na so ta yi saurara, soyanin nashe babu almara. Rai da burin shi za a ƙyale shi, in ya tsaida shi ba a canza shi. Ga ido lumshe na kamar fara, ba ni warkewa sai idan gaki.
Ambata zan yi, sai ka saurara, kai na nuna ne, wanda zan aura, ba a canza ne, tunda na lura, kai ka nuna ne, ba ni bin shara, sahibi ta ne, kar na ya ƙura, wanda zan aura, ba a matara, har sadaki na, zana yafe ma, ladabi zan ma, zama a ɗakin ka.
Na ji na yarda yanzu nai mata, gaskiyar ƙauna za na buɗe ta. Zuciya raina yanzu ba cuta, wacce na zaɓa ce ta wanke ta. Na ji na karɓa za na damƙe ta, alkawar zanyo kulla ƙofa ta. Ke kaɗai na so wacce zan aura.
Madara kurɓi don nishaɗinka, ga zumar ƙauna, ɗan ɗaya tsanka, zuci ruhina, san ka ya sauka, masu burina, su suke hauka, na bi zaɓina, ba ni canza ka, duk buƙatar rai da zuci sirrinka, ko wuya daɗi, na ji na ɗauka, kai kaɗai ne ni, wanda zan aura.
Wato shirin nan da kika ga na yi Wallahi tunanin yaran nan nake.
Wa?
Yusuf bana.
Yusuf ɗin da ya gudu ya bakka? Shine kuma ka zo kake tunanin shi?
Ah. To a dai komai ya dai ai ba za ka manta da naka ba ne. Ashe yaran na da amfani.
Sai kai ta gani ai.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah, Barau.
Kai. Ya Ali.
Na ga ka fusace haka.
Kai, ai bari kawai ya Ali.
Eh.
Na je birni sayayya. Allah nuna min annabi kamar yadda na ga Isubu.
Wai kana nufin Yusuf nawa?
Isubun ka.
A ina?
Wallahi wallahi. Motar da na gani ko wadda yake ciki. Kai. Allah ya tarba wa garin su nono.
Ashe?
Ah, ah.
Alhamdulillah. Shafa kin ji abin arziki. Kin ji abin arziki. Yanzu nake magana yaran nan ki ji.
Na ji mana, na ji mana ba ya faɗa ba kuma kai sai ka wani maimaita. Kai Yusuf ɗin ka gani da gaske?
Haba Shafa. Wannan labari zan zo miki ƙarya saboda Allah.
Wai ba haka ba Barau. Ka bi shi ka ga inda yake?
Ni ma san da na bi shi da kallo har dan kwakwa ma har gidan da ya shiga da motar. Ƙofar gidan. Wani abu yake danna ta wani zi ya shiga.
Eh?
Zi aka rufe. Sannan na ce to na gani. Sai na gaya ya.
Kar fa ka zo ka faɗa mana magana mu je mu ga ba haka ba.
Ai habaya zan maka ƙarya ne. Abin da ban gani ba zan zo faɗa ba.
Alhamdulillah. Allah kai mu gobe da safe.
Amin.
Gunwa, gun Yusuf ɗin?
Ƙwarai da gaske. A'a, ba za ki je ba?
Wallahi har wajen.
Ai, Alhamdulillah. Ka ce zaman ƙauye ya.
Ka huta noma.
Na huta noma.
Hannu ya daina kanta.
Wallahi hannu ya daina kanta. Ki ana ba farin ciki kin wani abun nan.
Yadda
To, ni yana tabbata dai ba Isuhun ya gani.
A'a. Barau ba zai
Yanzu rantse da wallahi.
Ai gobe na gaya ma motar farko.
Muna ciki.
Muna ciki. Kaga dama gobe kasuwa akwai motoci.
Shikenan.
Haba Yusuf, haba Yusuf, haba Yusuf, ka kusa ka tafka kuskure a daidai lokacin da saura ƙiris ka gama ayyukanka.
Ah, Mangariyoshin, wannan shan jinin da ake haka ai ya isa haka. Na ba da jinin nan. Ya kamata a yi min adalci a bar shi haka. Na bayar ko baka ba ni taɗoshin? Ba da bacin haka na ba da jinin ahalina da abokanaina da mutanen da na samu duk akan hanya. Dan Allah dan Annaba a taimaka min. A taimaka min dan Allah.
Ban mu san haka ba. Ban mu yadda da haƙuri ba. Don haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dole ka sadaukar da jinin mace ta 12.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wannan yarinyar ita muke buƙata Asabe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dole sai mun ci nasara idan muka tunkara abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya na Asabe an taɓo shi ina son ta. Dan Allah dan Annabi a taimaka min. Dan Allah a taimaka min.
Abin da ka fi so shi ne muka fi so. Mun baka daga nan zuwa kwana 2 idan baka sadaukar da ita ba, to jininka shi ne zai zama cikon na 12.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina fatan ka kiyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ba zan iya ba da jinin Asabe ba.
Saboda ina son Asabe. Ba zan iya ba wallahi. Bayan saɓon da na yi wa Ubangiji, na kashe mutanen da babu ruwansu, kuma sannan ƙara kashe irin wannan yarinyar, ba zan iya ba. Astaghfirullah al-aliyyil azim min kulli dhanbin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wanke wanke kuma da magarba? Kai. Lallai Hansatu lamarin naki. Daɗa taɓarɓarewa yake wallahi. Na gode ma. Naira ɗaya bana magani wallahi. Yanzu haka daga neman yarinyar nan Asabe nake. Na je wajen ƙawarta Hadiza yau kwana 3 ba ta nan.
To, ni mai gida na abu na ban mamaki. Tun fa da yan nan ta bata a gidan nan. Ba isasshen bacci gare ka, ba isasshen zama ka ci abinci. Duk ka bi ka rarrame ka fita ya cinka. Duk idan ka ya tone. Me abin damuwa dan karo ta kwan uku bata gida. Kwarai. Yanzu haka wannan hadisin mai baki kamar an so ya karfasa. Ita ta ɗauke ta suka tafi wani gu, yanzu haka wani garda ne ya ajiye su. Yanzu haka ce aka ba mamaki suna can suna harkan su tare.
Kai. Ke dai na fuskanta tun da wannan yarinyar ta bata. Baki damu ma da batanta ba wallahi.
Ai ni ba na kankan ba da ka ganni biyan bashi da ɗan kishiya. Kai da ka sa kanka sai ka je ka yi. Me kai ni jegon jaka?
Kai.
Ai faɗan da ba ruwanka a ciki daɗin kallo gare shi. Ba abin da ya sha min kai da batanta.
Wanki ma gashi nan ya taru. Ki duba wanke wanke ma wai da magariba kike yi.
Mai gida? Wanki? To ni wankin kaina ma na kankin kaina ba na zama in yi shi. Yawwa. Aure na kake, ai aure na kake yi. Ko yar aiki ka ɗauko ni?
To shikenan naji. Ki kai mun abinci na daki.
Abinci? Ka bani kuɗin cefane ne?
To ban gane na baki ba, kina nufin baki abincin ba ne?
Sassaƙo ni kai, ko ɓoye ɓoye ce ni? Aure auro ni fa kai, ba yar aiki ka ɗauko ba. Ba zan iya ba, ka jiran asaban taka ta zo, kai ta dasa daga da ta tsaya ta ci gaba da muku girki.
Hansatu, ke kin san me ke gaya muku kuwa? Na fuskanta fa kwanan nan kwata kwata ba kya ganin mutunci na.
Yo mutuncin ne da kai? Ka ɗau madoki man, ni kuma in ɗau wuƙa.
Eh?
Ƙwarai.
A to an zo wajen. Wallahi an zo wajen. Ba za a yi haka da ni ba. Dan na san yanzu take-taken ku kenan mata. Da an yi magana ku ɗauki wuka ko ku shammace mu muna bacci ku yanka mu, ko ku ɗauki fetur ko kalanzir ku tattala mana ku cinna wuta. To wallahi ba za a yi haka da ni ba. Dan na ga abin da matan yanzu suke yi kenan. To wallahi ba za a yi haka da ni ba. Tun kafin ta kai ga haka na san matakin da zan ɗauka.
To ka ɗauka man ka sauni man. Wata tsiyar ce?
Ba wani wata tsiya. Wallahi ba za a yi haka da ni ba. Kina magana wuka? A wallahi na sake ki. Wallahi na sake ki. Na yi miki saki ɗaya. Daman akwai ɗaya a kanki. Yanzu kuma ga ɗaya. Kin ga sai ki je ki haɗa ya zama biyu kenan.
Haba mai gida.
A ba magana, kina magana wuka? A ba da ni.
Mai gida.
Ke.
Duk barazana ce.
Wallahi na cike ɗayan ma je ki saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk fakori nake maka mai gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Na tona maka na asiri. Mazan nan mai wahala ina zan sa kaina. Ga mai dugur kuɗin mota yayi tsada. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Asabe? La ilaha illallah. Zauna zauna. Kawo. La ilaha illallah. Sai na Muhammadu Rasulullahi.
Bismillah.
Asabe?
Na'am Abba.
Na kika je kika tayar min da hankali haka.
Abba kenan. Babu abin da zan ce sai dai in ce ka yafe min, ka gafarta min da fita da na ba tare da izinin ka ba daga cikin gida. Na san na tafka babban kuskure, amma ina roƙonka da ka yafe min, Abba.
Asabe, ba ke ce za ki roƙe mu mu yafe miki ba. Mu ne za mu roƙe ki mu yafe ki yafe mana. Domin abin da muka yi miki mun san ba mu kyauta miki ba.
Na ci amana dan uwana wallahi. Ki wa Allah. Ki dubi darajar babanki wanda ya rasu ki yafe mun. Na san ban kyautata miki ba. Wannan tsinanniyar makiran nan Hansatu. Duk ita ta jawo nake miki wannan shegantakar. Amma ita ma ai ta ƙare. Na saki yar banza. Na sake ta.
Ka sake ta, Abba?
Na sake ta.
Alhamdulillah.
Daina kuka kin ji?
Alhamdulillah. Abba, Allah ya raba ka da bakar kadara.
Wallahi. Allah sarki.
Allah Ubangiji ya baka mata ta arziki.
Amin.
Wacce za ku zauna lafiya ta maka biyayya.
Amin. Amin. Daina kuka. Daina kuka. Allah ya miki albarka. Daga na kike haka da wannan jibgege jaka haka?
Abba, wannan jakan da kake gani kuɗi ne a ciki.
Kuɗi?
Ƙwarai kuwa.
Cikin jaka nan?
Haka ne Abba. Amma labarin da ke cikin wannan yana da tsawo, sai mun zauna zan baka labarin komai a ciki Abba, kar ka damu.
Kuɗi?
Ƙwarai kuwa.
To tashi ki shiga ciki. Za mu zauna mu yi labarin, tashi ki shiga ciki. Allah ya miki albarka.
Amin.
Shiga ciki. Allah na gode ma, Allah na gode ma. Allah ya tsine matan nan. Hansatu, Allah ya tsine miki. Shegiya, tun da jikin fara magana wuka na san dama tun da kika ɗauki saran nan ta kashe mutane da wuƙaƙe na san kina ciki. Matsiyaciyar banza, matsiyaciyar wofi. Tun kafin ki zo ki girbe ni ba gundan sa miki gyara ba. Allah ya miki albarka kin ji? Allah ya tsine miki. Kuɗi cikin wannan jakar. To ina ta samu kuɗin nan? Kuɗi kuma? To. Allah ya sa. Kuɗin arziki ne, Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Subhanallahi. Kai ne haka?
Wallahi ne, kin ga yadda Allah ya maida ni. Bismillah. Bismillah.
Haka ka dawo?
Haka Allah ya maida ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa nake yawan yi miki nasiha. Kan ki zauna lafiya. Allah ne ya jarabce ni da haka. Kuma Ubangiji Allah zai yaye mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai haƙuri. Insha Allah za ka dawo daidai kamar sauran mutanen da suke rayuwa.
Na gano abin da na yi a baya kuskure ne, amma ba zan ƙara sake saba Ubangiji na ba. Laifukan da nema a baya ban san yadda zan yi da su ba.
Yaro, Aikin gama ya gama.
Na'am baba. Baba, taimaka min. Na haƙura da komai. Zan dawo muku da dukiyarku a maida ni talaka yadda nake da. Ko na abinci ma bana so.
Ai yaro, babu yadda za a yi a riga a bayar a karɓa. Ai alƙalami ya bushe kamar yadda na gaya maka ɗin nan, sai ka je ka kashe wannan ragowar ɗaya matar. Sun sha jininta, nan ne za ka samu lafiya. Amma in ba haka kai ba, to bari in gaya maka wa'annan aljanun mutanen nawa su ne ajalinka. Ko ka ƙi ko ka so, an gama.
Dan Allah a taimaka min baba.
Kai yaro, aikin da na yi maka ka samu wannan kuɗi, ai ba ma bayarwa kuma mu dawo mu karɓa. Ai an gama wa'annan kuɗi naka ne. Neman kuɗi makahon ciniki, yaro da lafiya yara ne. Haka za ka haƙura.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wace na zaɓa ita zan aura, haka shine so a yi mun kara. Wace na zaɓa ita zan aura, haka shine so a yi mun kara.
Bani tsere ma, gani yau ga ka, so na amsa ma, duk buƙatar ka, zuci kai ne ne, kai na damƙa ma, zo ka kama ni, bani canza ma.
Ita nake so, ita zan aura, daga nan kwanso an yi mai bara.